ولا يظلمون شيئا.
Allah ya ce fa khalafa min ba'di khalifun, sai aka shafe wasu mutane da wasu mutane, sai wasu mutane suka maye ma wasu mutane baya. Menene su waɗancan mutanen suka yi? Allah ya ce adaa'u salat. Wayancan mutanen da aka ture su, ko kuma waɗannan mutanen da Allah subhanahu wataala ya shafe su ya dasa wasu, aikin da suka yi Allah ya ce adaa'u salata, sun tozartar da sallah. Ma'ana suna yin sallah yadda suka ga dama, suna yin sallah lokacin da suka ga dama. Allah ya ce wa tabu shahawat, sannan suka koma suna bin son zuciyarsu. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su shiga wutar gayya. Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Kenan kaga jinkiri da sallah ko yin sallah yadda kaga dama tana cikin kaba'ira. Ku saurara jama'a, musamman yanzu mu za ku ga a wannan gabar kullum malamai na ainihin yin mana nasiha suna haska mana, amma kullum jiya yau lamarin sallah a wurin Ahlus sunna yau tana neman ta zamo, masallatanmu na neman su zamo abin tausayi, musamman kafin a tsaye da sallah. Da an yi kiran sallah, ɗan izala ana kiran sallah a masallaci a sallan azhar sun cika sahu na ɗaya, sun cika ta biyu, sun cika ta uku. Yau ba, yau da ƙyar ake cika sahun farko. Duk wa'incan hadisan na falalan kabbaran halma harma da liman ina muka kai? Mutum yana jin kiran sallah wai an ce ƙarfe 1 za a tsaye da sallah, to shi kenan shi ba zai zo ba sai saura minti 2. Yana zuwa ana kada mata salat, alhamdulillah inna hauna qa'iduna. Wani a sai 1 da minti 2 ya ce ai an yi rabi ma cika. Kila mun gane wannan da kyau. To ba nan ba, subahi da isha ta fi muni. Sallan subahi akwai masallacin da suke tada sallah da liman da lada su biyu, da an yi sallama kuma ga masallaci a ciki. Muna ina? Cikin abin da Allah yake so shine sallah akan lokacinta. Cikin abin da Allah yake so ya samu mutum rayuwarsa albarka shine ya tsara sallah. Wala hasabil Islami liman taraka salat, babu sallah, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. To ba nan ba ne kuma abin da zai baka tsoro, kowa ya je masallacin su ya tuna 2 ga watan Ramadana da 3 ga wata da 5 10, ya tuna irin attendance ɗin da ake samu a masallaci. Yanzu aka yi sallama ka kalla sai ka tuna ina jama'a suke, suna gida. Gida mun gano wannan da kyau. Sanda liman ladan ya ce hayya ala sala, ko me kake yi sallar ta bi shi. Baka kalla ba ma kafin ya zo hayya ala sala ya ce Allahu akbar, Allah ne mai girma. Yana son ya gaya maka duk wani abin da kake yi bai kai na Allah ba. Duk abin da kake yi ka yarka zo zuwa masallaci. Sai Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su shiga wutar gayya. Kenan za ka samu wannan bonus din na daga Ramadana zuwa Ramadana a kankare maka zunubi in ka tsaye da sallah akan lokaci, ba a same ka da tariku salati ba. Abu ta shida wanda take ansa kaba'ira ko ta biyar, ta shida shine cin dukiyar marayu. Shi ma ta kare da naskon da narkon mai azaba. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulma, lalle kaga wanda suke mamaye suke cinye dukiyar marayu bisa zalunci. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, iyakan abin da suke kwankwada wuta ne. Naira kwara ɗaya in ka ci na dukiyar marayu ka ci wuta, ko kuma ka lashi garwashin wuta. Allah ya ce wa sai salauna sa'ira, da sannan Allah zai shigar da su wutar sa'ira. Kenan ashe dukiyar maraya ita ma cinta me kaba'ira ne, dan ta kare da narkon azaba. Kenan zaka samu wannan bonus din ne in ka tsare ma marayu haƙƙinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da mai kyautata ma maraya haka za mu zauna gidan aljanna. Abu ta bakwai wanda take ansa kaba'ira cin riba.
Domin ita ma riba, Ubangiji subhanahu wataala da ya zo bayani ya kulle da narkon azaba. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Na'am.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Sai ya ce,
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Sai ya ce,
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Na'am.
فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Wa man ada.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, Allah ya ce kaga waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu shaytanu min al-mas. Allah ya ce ba sa fitowa daga cikin kaburburansu face irin fitowar da za su yi, irin fitowar wanda aljannu suka shafe shi, ma'ana irin yadda ka ga mai farfadiya. Duk mutumin da yake cin riba ana yin busan ƙaho haka zai taso da farfadiya a lahira, yana faɗi yana tashi. Muhammad Abdu a cikin tafsirinsa ya ce wannan ayan tana da ma'ana tun nan duniya. Yadda mai farfadiya yake idan ya faɗi ba zai tashi ba, in ya faɗi ya tashi ba, ya ce to dukiyar riba ne. Dukiyar da riba ya faɗa mata, ya ce ko ta kai miliyan nawa za a waye gari ta rushe. In ya sake farfadowa za ta sake rushewa. Bakin cikin da Allah zai rinka harba ma mai riba, mai cin riba, shine duk yadda dukiyar ta yawa ya arziki sai ya tsiya shi. Kuma ya ishe mu ishara, ku kalli bankuna ma, yadda bankuna ke karerewa. Me ke sababa da haka? Saboda akwai irin wannan interest din. Sai kaga banki ta kai ta komo, sai a ce ta me ta kare. Haka duk ɗan kasuwan da ya dumu dumu da riba, ko da kaddara ya kai matsayin menene, Allah sai ya rusa shi. Dan Allah ya ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu shaytanu min al-mas. Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Abin da yasa Allah zai musu wannan uquba shine sun ce ciniki kamar riba ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halasta ciniki kuma ya haramta mene? Ya Allah ya halasta ciniki kuma ya haramta riba. Kenan cikin abin da zai sa Allah ya musu hukuma, sun halasta haram. Allah ya ce fa man ja'ahu mau'izatan min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga wurin ubangijinsa, fantaha, sai ya hannu, Allah ya ce falahu ma salaf, yana da asalin dukiyarsa, ma'ana laifin da ya Allah ya gafarta mishi. Wa man ada, wanda ya koma, wa ulaika ashabun nar. Allah ya ce wa'innan su ne yan wuta, hum fiha khaliduna, in sun shiga za su dawoma a ciki. Kenan riba ita ma tana cikin kaba'ira. Ashe Ubangiji subhanahu ta'ala zai kankare maka zunubi ne daga Ramadana zuwa Ramadana in ka nisanci kaba'ira. To riba tana daga cikin mene? Kaba'ira. Allah ta'ala ya sa muna ya sa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.